Ta gari hanya ta tarbiyyar al'umma, mace ta gari hanyar dashen ilimin al'umma, mace ta gari.
In za ki tura yaro, ki tabbatar yaron nan in kin ya baro gida, ki tabbatar da cewa ɗan nan ya isa na tura shi, ki kira waya da sunan zuwa barka da sallah, kin sake shi ya tafi, baki dawo ki kula ba ina ya je, ina zai tafi, baki sani ba. Ɗinki ya matse ta, in saken ne da ƙyar za ta sa, in riga ce sai an riƙe mata ana kokowa a sa kaya. Yan abu ne an ce an kai faɗa kai halin shi ba. So tari uwayen yara, wallahi muna ƙoƙarin yin mu, muna ba ƴaƴan mu tarbiyya ta kamata, sai dai ƴaƴan ne suke funjire mana wani lokaci. Za ki gane ta yi shiga mai kyau, ta fito daga gidan uwayenta, ta sa hijabi, ta yi shiga ƙwarai. Wallahi in ta fito, gyale na can ta je gidan ƙawa ko cikin jakarta. Ƴaƴan nan ne kawai ke zuwa muna tuƙa suna mana walwala. Na farko, tirelolin nan ba sa ba ruwansu, in suka biyo hanya sun biyo motoci ga sunan a kodayaushe. To balle yanzu ga tsananin sallah, tsakani da Allah, kai uba mu da kan uwayen maza, wallahi ba so ba ne, ba gata ba ne. To yanzu irin bikin da za mu shiga na sallah, to ya kamata a kai su a rufe, a bari sai bayan sallah a ba su saboda.
Ya suna Hajjat?
Sunana Hajiya Aisha Abdulaziz.
Masha Allah. A matsayin ki na mahaifiya, uwa, wace shawara zaki ba iyaye akan su kula da yaransu, musamman yanzu lokacin bukukuwan sallah, akan yadda za su kula da yaransu game da irin yawon sallah da dai sauransu?
To gaskiya wannan tambaya ce mai kyau. Shawarar zan ba uwayen yara ita ce, na farko su kula da 'ya'yansu, sannan su kula da yaran nan ma ina za su. Sannan duk sanda za ki turo ɗanki, misali da lokacin na zuwa ziyara, barka da sallah, yan uwa da abokan arziki su kiyaye. In za ki tura yaro, ki tabbatar yaron nan in kin ya baro gida, ki tabbatar da cewa ɗan nan ya isa na tura shi, ki kira waya. Tunda ana samun matsala, ki ga yara daga sunan barka da sallah, yaro ki ga an neme shi an rasa. Ba ɗaya ba, mun sha ji gidan rediyo a ki cigiya a ce ba a ga yaro ba, ya ɓata. Kula da kyau, saboda hankali da kaya dama an ce ya baban cigiya. Saboda su waye akwai sakaci mata, kin turo yaro da sunan zuwa barka da sallah, kin sake shi ya tafi, baki dawo ki kula ba ina ya je, ina zai tafi, baki sani ba. To ne da za mu shawara ta mana da kyau, in kin tura ɗanki, kin tura shi gidan wata yanki kanwanki, iyayenki, to ki tabbatar kin kira waya sun isa. Saboda irin safiyar sallah, ran Allah, ran safiyar sallah, mu waye mata a wannan rana su tari ba ma hita ko ina. In kin dawo idi kina gida, kina ta kai da kawo zarganiya, kula da 'ya'yan da mai gida da sauran abubuwa. To su ake saki ran sallah su kaɗai. To da Allah kiyaye, musamman har wurin zuwa idin ma. In ba ki da babba a gida, irin baban su kila biyan nan, ba ki da babban da zai je da su, za ki iya roƙa kuma maƙotan ki, da Allah ku taimaka muku je min da yaran nan ko ran sallah idi, saboda ana taro akwai cinkoso, kowa ya sani. Da fatan uwayen yara za su kula kuma za su bi wannan shawara da aka ba su.
To masha Allah. To dangance da 'yan mata budurwai haka, wace shawara zaki ba iyaye akan su kula da yanayin shigar yaransu budurwai waɗanda suka ɗan mallaki hankalinsu haka?
To haƙiƙanin gaskiya, uwaye mata kan akwai ƙalubale a gare su sosai game da yaran da 'yan mata masu tasowa. Saboda ganin suke yi su sun girma, lokacin su za su yi komi, kuma ba haka bai na farko. Na biyu, ake ga yarinya ta yi ɗinkin da bai kamata ba ma, number one, ɗinki ya matse ta, in saken ne da ƙyar za ta sa, in riga ce sai an riƙe mata ana kokowa a sa kaya. Ke ba za ki iya hawan mashin ba, in kina ma cikin lafi kike, a takura kike. To wannan ma ko kamun a ce ki kwalliya ko ki burge wani, aikin takura kanki. Dan kika kana suka matse ki ba su dace ba, kin takura. In kika yi abu da bai dace ba, kin zama amma tsarguwa kike yi. Ga wani hijabi ko me ake so, hijabin dan gyale su ya kusa biyu hanya, duk bai dace ba. Uwaye ku kula, ku kula da kyau. Na san gwargwado uwaye muna yi dama, yan abu ne an ce an kai faɗa kai halin shi ba. So tari uwayen yara, wallahi muna ƙoƙarin yin mu, muna ba ƴaƴan mu tarbiyya ta kamata, sai dai ƴaƴan ne suke funjire mana wani lokaci. Tunda misali ni na sai miki kaya, na kai ɗinki, so tari yara yanzu saboda an ci gaba an waye, suna ɗan samun kuɗin su, saboda yanzu ba irin da ba ne. Yara yanzu, ƴan matan yanzu ba irin da ba ne, saboda za ki ga yarinya budurwa tana gidan tana sana'a, ko take ita ce za ta iya samun kuɗi, tana kanta kusan komi abin da take ra'ayi bancin na uwaye. To irin wannan za ta sai kaya ban sani ba, za ta yi abubuwan da ba a san ta yi ba, ta sai abinta. To kin ga wanda za ta yi ɗinki ban san da shi ba. Kuma akwai abin da 'ya'ya ke yi, 'ya'yan mu mata gaskiya, Allah ya shirya mana maza. 'Ya'ya na cutar mu uwaye, saboda sau tari za ki gane ta yi shiga mai kyau, ta fito daga gidan uwayenta, ta sa hijabi, ta yi shiga ƙwarai. Wallahi in ta fito, gyale na san ta je gidan ƙawa ko cikin jakarta. Mun gani ba ɗaya ba, mun sha gani ana yi.
To su ji tsoron Allah su bari. Su ji tsoron Allah su bari. Kuma sannan in kin mai da kanki ma ke wata abu, kin killace kanki, kin kama kanki, ma ki son miji na gari ya zo miki. Miji wanda yake shine, amma kin bazar da kanki, kin mai da kanki ya iska, to da iska miji ba zai zo miki saboda ba ki kama kanki ba. To wallahi uwaye muna bakin namu yi, ƴaƴan nan ne kawai ke zuwa muna tuƙa suna mana walwala. Amma gwargwado uwayen yara, gwargwado uwayen yara suna bakin ƙoƙarin su game da ƴaƴa. Mun sani. Dan masu ba da tarbiyyar wallahi sun yi wanda ba su tarbiyyar yawa.
Wannan gaskiya ne. To kamar yanzu iyaye masu ɗan hannu da shuni haka, masu rahin asiri, wace shawara zaki ba su akan yaransu maza a ɗauki abun hawa a ba yaro mota ko mashin, kiga suna gudun wuce ƙa'ida kawai da sunan bikin sallah? Wace shawara zaki ba irin wannan iyaye?
So wannan abun tsakani da Allah, musamman yanzu wani mashin da na gani yana tafiya wanda ba ki jin ma kuka, sai ki ga abu sululululu ya biyo ki. Na rantse da Allah duk na biyo titi na ga wannan mashin, musamman yaron da ke wuce shekara 13, 13, 12, 14, wallahi na gani sai ya kawo fashe da kuka, dan akwai haɗari, akwai risk. Na farko tirelolin nan ba sa ba ruwansu, in suka biyo hanya sun biyo motoci ga sunan a kodayaushe. To balle yanzu ga tsananin sallah, tsakani da Allah kai uba mu da kan uwayen maza, wallahi ba so ba ne, ba gata ba ne. In ma ana bashi an sai mashin yana yawon shi a gari ko masu kekuna. To yanzu irin bikin da za mu shiga na sallah, to ya kamata a kai su a rufe, a bari sai bayan sallah a ba su, saboda akwai haɗari. Za su yi ta gudu da abun hawan nan ta ko'ina. Taro ne rintsimi, maza da mata, kowa na kan hanya, kowa na kan abun hawa, akwai haɗari. Uwaye maza ku ji tsoron Allah. Ɗanka eh duk kashin zaka nuna ɗanka ɗanka ne, kai ka sai mai, ba za a hana shi ba, amma ku kiyaye. Me ku kiyayewa wannan lokacin? Don Allah a rufe abubuwan nan. Shawara ce, ku rufe abun hawan nan. Duk yanda yaro ke so ka a bashi. Kai uba ka ɗauke shi a mota ka je da shi ku yi ziyara inda za a je, a je a dawo. A zan fita da mashin, a'a wani kaka kuskura, sallah ce, akwai taron jama'a, ku yi haƙuri. To kaga wannan in dai an kiyaye an bi, insha Allah za a samu sauƙi. Saboda misali yanzu ka saka mai abin hawan nan ya fita, balle wannan mashin da bai kuka, sai dai kaga abu kusa da kai, ni har tsoro nake ji. To misali ya fita cikin bikin sallah, ka bashi ya je yana yadda yake so a ɗauki abokai, yau sai abu gwamnati ce ga ce an kai shi FMC, ga ce emergency, zaka ji daɗi ba? Zaka ji daɗi ba. Kaga bikin sallah ya tsaya nan, gata da soyayya ta tsaya nan. Dan Allah uwaye maza, muna ba ku shawarar ku yi haƙuri na lokaci kaɗan. Abun hawan nan na yara da suke yawo suna wasa, kekuna, masu ɗan mashin ɗin nan da bai kuka, mai sola ake ce mai, to da Allah ku kiyaye, a rarrafe su har bayan sallah a saka musu, inda ba za a cika ku ba 'ya'yanku ba.
To mun gode sosai Hajiya, muna godiya. Mai gabatar da shirin ni Rashida Muhammad nake ce da ku assalamu alaikum, sai wani lokaci ya Allah ya nuna.
Ta gari hanya ta tarbiyyar al'umma.